In tukunya ta yi bori, a sabke ta kawai.
Ba a sa mata komai ba kenan. In an sa komai, ta ya zai yi bori?
Abin da ke ciki ya dafu.
Ka buɗe marhin tukunya, kaga sai ta huce ta koma ƙasa.
Tukunya ta yi bori, to wutar bata kama ba.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba. Shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin namu mai farin jini, wato Dimokuraɗiyya TV. Shiri ne da ke tattauna wasu adabin kalmomin Hausa. A yau mun zo muku da wata kalma ce mai sauƙi, domin kalmar tana da sauƙi. Shin me ake nufi da idan tukunya ta bori? Ku kasance tare da ni Maryam Khalid, sai ku biyo mu don jin yadda shirin za ta kasance. Wata karin magana nake so ka ƙara samun. Idan tukunya ta bori.
Eh, in tukunya ta yi bori, ba a sa mata komai ba kenan. In an sa komai, ta ya zai yi bori?
Haka karin magana yake?
To, ni dai haka dai na faɗa, amma tukunya in ta yi bori ba komai a ciki kenan.
In tukunya ta yi bori, a sabke ta kawai. Shi ne amsa. Sosai ma.
Malam Usman, wannan karin magana nake so ka ƙara samun, idan tukunya ta bori.
Abin da ke ciki ya dafu. Eh.
Haka amsa yake?
Eh.
Idan tukunya ta bori.
In tukunya ta yi bori, ka aza tukunya an ka ce ma wani tukunya ka ta yi bori. Ka gane? Kana iya zabura ka sabke ta ko ka yi mata abin nan, ka buɗe marhin tukunya, kaga sai ta huce ta koma ƙasa. Ai tana iya hakan ko? A'a, to a ana hike wanka.
Idan tukunya ta bori.
In tukunya ta yi bori, to wutar bata kama ba. Haka ake nufi. Haka ne.
Ko ta bori, a samu wani a kwakwaye ta, a bubbuga, sai ta koma ta kwanta, shine ai. Ana ɗan sa wani abu a ɗan bubbuga, sai kaga ta koma ta kwanta.
Wata karin magana nake so ka ƙara samun. Idan tukunya ta bori.
Kanta take ɓata.
To jama'a, kun dai ji yadda mutane suka yi ta tafka muhawara akan wannan kalmar, yayin da kowa yake ta ƙoƙarin ya ga ya amsa wannan tambayar. Sai mutum ɗaya tak ya ba mu amsa da idan tukunya ta bori shi ke ɓata wuyar tukunya. A madadin shugaban gidan talabijin namu Mustapha Haruna Khalifa, sai ni Maryam Khalid ke cewa ku tare ni wani mako.